Allah ka karɓi ayyukanmu nan, Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Tun shekaran da yake min waya, ni ne wane, ba na son faɗi sunansa. Na ga wasu programs ɗinka guda biyu a Sunna TV. Ni ɗan Gombe ne, ina so in yi magana kai. To ina kan hanya shekaran jiya. Sai jiya da safe ya turo min text da asuba, shi kuma muna cikin karatu. Sai ƙarfe 9 sai sake kira na na safe, sai na ɗaga wayan. Ina ɗaga wayan sai ce ni ne wane wane, da yadda muka yi da shi. Ya ce, "Malam, abin da zan gaya maka ɗin nan, ka kira sunana, ka ce ni ne mai wannan matsalan, kuma yayana ne mai wannan matsalan kuma." Wallahi ce in kira sunansa, amma na sha ba zan kira sunansa ba. Ya ce, "Malam, kuna cewa mu yi taimako, kuna cewa in mun watsar da ƴan uwanmu a babin taimako Allah zai mana kaza." Ya ce, "Ka san ƴan uwan namu ya suke?" Ya ce, "Ni ina da wa uwa ɗaya uba ɗaya, ba maganar ɗan uba ba, uwa ɗaya uba ɗaya. Ina da wanda yake bin sa, ni ne na uku a gidanmu, mu 11 ne a gidanmu, biyun nan ne a gabana, duk sauran a gabana suke." Ya ce, "Malam, duk abin da ake nema na rufin asirin duniya Allah ya mun." Ku duba mummunan ɗabi'a wajen da za ta fito yanzu. Sannan zan nuna muku, zan kawo shahid game da mutumin na ɓoye aikinsa. Ku riƙe min, in na manta ba kawo maganar ɓoye aiki ba, ku tuna min. Ya ce, "Malam, wana ɗin nan duk watan Allah sai na yi lissafin abin da na san gidansa za su ci har wata ya ƙare ba su nema ba." Ya ce kuma yana aikinsa shi ma, amma a watan zan ɗauko in bayar. Ya ce, "Malam, bari in gaya maka wani abu na biyu. A yanzu da na yi lissafi, wana ɗin nan na saya masa motar hawa guda 10." Ya ce, "Duk sanda wata ta tsufa zan zo na ce ba ni kiɗin. In Allah ya yarda wani lokaci sai wata ta iso in karɓi kiɗin tsohuwa na bashi sabuwa. Wani lokaci in na karɓa ba za a yi sati ba za a kawo sabuwa a bashi. Ɗansa ni na masa duk ɗawainiyar university har yau ɗin nan. Babban wansa ba uwan shi dai ubansu ɗaya nan garin Gombe." Sai ce, "Malam, ka san me ya faru?" Na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Kawai sai aka min waya daga ƙauye cikin jeji, aka ce, wane kai ne wane?" Ce, "Eh." "To ni da nake maka wayan nan, ni shegen boka ne na iya ƙarshe, amma na yi duk abin da yanzu haka ina aiki a kanka ne. A lokacin da nake so na yi abin da zai halakar da kai, sai in ji jikina kamar wuta ake fura min." Wallahi tallahi wannan kissan jiya ya labarta mai, ta ce, "Malam, duk sanda ka zo karatu ina roƙo ka kira sunana." Ni ba zan ba zan kira sunansa, amma wanda ya shafi abin zai ji, zai su gane shi yake. Muna tare da iyalai na cikin gida nan gidan. Ya gama waya gana tashi na zauna, sai ya ce, "Kai inda gane?" Ya ce, "Ni boka ne, ina cikin garin Gombe, garin a wani ƙauye da ake ce masa Poli." Duk wannan kan zan faɗa. Ya ce, "Amma ka san wanda yake maka wannan abu?" Sai ce, "Wanka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya." Sai ce, "Ba gaskiya ba ne." Sai ce, "Ka yi haƙuri, ya za a yi na ganka da ni yanzu?" Sai ce, "Ba na gari, ina waje kaza." Ya faɗi can kudancin Najeriya ɗin nan, a can yake aiki. Ba na so shi ma na faɗi garin. Yana tasowa, yana shigowa garin Gombe, sai ya buga wa wannan bokan waya, ya ce, "Na shigo, gobe ka zo ka sami a gidana waje kaza waje kaza." Ya zo ya ce, "To an shirya, ba wai kashe ka za a yi ba, amma so ake dukiyar da Allah ya baka nan ka zama bawan babban yayanka da 'ya'yansa, yadda za mu shashantar da kai ka watsar da iyalanka, duk abin da ka samu haka za ka zo ka basu." Sai ya ce, "Duk abin da nake basu bai isa ba?" Sai ce, "Kai, bari ka sani, a yanzu nan yau ba ka zo Gombe ba, to ji."